Bidiyon nan yana ɗauke da maganganu masu muhimmanci da yawa. Na farko za yi magana tsakanin Benin da ƙasar Faransa da kuma ƙasa makwabciyarmu Najeriya. To ƴan uwa, abin da nake so in faɗi wannan wurin. Na farko dai bari in ɗauko da ƙasa makwabciyarmu Najeriya sannan in zo cikin bidiyo kina. Yanzu dai ina son ƴan Najeriya, na san dai yanzu ƴan Najeriya masu hankali kun san inda aka yi da ku. Kun san kaka kuke tahi, kun san me aka ɗauke ku. Yanzu dan Allah dan Annabi, tunda aka yi kurta a Niger, da Faransa ta yi kutsanin cewa za ta kama Niger hari. Jiragen Najeriya na kwance cikin ƙasar Benin suna jiran Niger a samu ya baraka su kutso su taho su taya ma Faransa. Amma ga 'yan Najeriya ana ciniki ga turaku, sai an gwada muku imaji cikin ƙasar ku, shugabanninku da su aka haɗa kai a cuce ku. Amma duka jiragen ku da kuka sayi ba su iya unwanin komi ba sai ga ƙasa makwabciya inda aka ci amana. To mu wallahi Niger wallahi da shan Allah ce. Niger ta zan kai ruwa da shan Allah, wallahi ba za ku iya komi da Niger ba. Wallahi 'yan Najeriya masu hankali, wallahi ku buɗe idanunku. Wallahi ku buɗe idanunku, ku san inda aka duniya ta sa gaba, ku san abin da aka faɗa muku. Mu wanga labarin ba mu muka zo da shi ba. Labari waɗanda kuka yarda da su ɗin ƙawayen labaran su suka wallafa labarin na 'yan ƙarya ta masu suka yi. Suka ce jirgin Najeriya yau ya tashi zai koma wata Najeriya tun a lokacin da aka yi kurtan Niger yana Najeriya, da aka ce za a dawo da Bazoum yana Benin. Amma yau da aka yi mutanen kurta, jirgin zai koma ta Benin saboda ba dan waɗanda sojojin yake ba. Ba mu muka hudi ba. Mu je cikin bidiyo na biyu. Wannan ƙasa Benin da aka yi kurta, Allah Ubangiji shi dai zai iya hidda Talon. Talon yana cikin tsaka mai wuya. Kaga inda sojojin ga suna da intelligence na Benin waɗanda suka yi ma Talon kudeta. Halbin ga guda biyu, in aka halba bindiga guda biyu ya kamata a ce sun kashe Talon. In aka kashe Talon yau, ba su suka kashe shi ba, Faransa ta kashe Talon. Da wata ƙasa makwabciya kuma da Najeriya. Su suka kashe Talon. Sannan yan uwa, abin da nake so mu sani. Wanga duka manipulation da kuka ga bidiyon da ake azo, tsohon bidiyo a azo a ce Talon ya hito ya kurta, amma ce Talon ya kurta yayi declaration, pardon. A ce Talon ya hito yayi declaration, in ma declaration ne Talon yayi, to ba cikin gidan tele yayi shi ba. Kusan da wannan. Wannan declaration soit mu dai mun ɗauki cewa tsohon bidiyo ne. Sannan magana ta biyu, magana ta uku. Wannan duka communique da kuka jin sai dai yawo na yi da wannan bidiyo kan da suke azawa. Ga wannan ake jiran dare shi, sojojin Faransa ba su iya shigowa cikin ƙasar Benin da rana. Da duk da kai sai an ɗauki hotonka. Shi yasa suke jiran dare shi su yi makiyaji su shigo cikin ƙasar Benin su zo su haɗu da su da sojojin Najeriya da 'yan tsirarin sojojin Benin, dan bace akwai sojojin Benin tare da su ba. Faransa ce da ita da ƙasa wata makwabciya ƙasar mu, ko in ce ƙasa makwabciyar Benin da Najeriya da Faransa, ko ban ko ci ƙasa ta kowa ya san ko ne. To su ne waɗannan a bayan wannan sai da yawo ke sai da yawo yanzu wata zan ta Faransa ce 100%. A lokacin da aka wa Embalo kurta, har yanzu ina neman takarda wadda sai da yawo ta yi kwandani kin kurta da aka yi Embalo. Ni ina neman wannan takarda wadda ya ganta. Da haka ƴan uwan Afirka, wallahi mu buɗe idanunmu mu san wallahi mu su wane ne, kaka na turawa ke dokan mu. In dai ba baki yana baki ba, don Allah don Annabi jama'a, in ba baki yana baki ba, ka tsaya kai analysis da abin kai da kanka, kai kan ma kai karatu, ka tsaya kai dibi a reality, don Allah don Annabi ka san kaka nan ka aje mu. Da haka ƴan uwa, abin da nake kira gare ku, wannan duka manipulation ne. Wannan taron Allah ɗaya zai hidda shi, kuma waɗannan sojoji su ma Allah kaɗai zai hidda su, saboda akata mai suke suna iya wannan kudeta ta zama sanadin su, ta zama sanadin Talon. Dan da an ce muku an kama Talon, to su babu su. Su kuma in suna da hankali, da an to kamun Talon da an yi halibi biyu uku su kashe Talon, ko za a kashe su dai sai dai wani soja ya ko kuma wani shi saka ne na mutanen Faransa, amma da shi Talon ba da shi ba. Wannan abin da ke so in gaya muku shine Allah Ubangiji ya tsari.
Arzikin na uranium na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Falmata Taya na ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya ta MC Sunday, ta yi ƙarin bayani gaban manema labarai.
Kuma Amsa Sando Mutunci Burkin Tarai na godiya da babban murya da amsa goron gayyata da mambobinta da masoya da waɗanda suka yarda da aƙidarta a wannan taron. Ta gode ma kowa, musamman ma 'yan jarida abokan aikinmu wanda kuna ƙoƙari ku yi wallafa jaridu ko ku bar da bayani inda ba ku sa wanda bai samu zuwa bai samu bayani. Sanin kowa ne cewa da ƙasar Nijar tana cikin tahiyarta ta mutuncinta ta darajarta tun daga 26 ga watan 7 na shekara 2023 zuwa yau. Dangance da wannan ne ziyarar rangadi da shugaban ƙasa ya kai a ƙasar Nijar gabas da yamma, gusum da arewa, ya yi tattaki ya isa birnin Arlit, inda a nan ake haƙar uranium yau shekara 60 da ake haƙar shi. Da ya je ya gani kuma ya ɗauki mataki. A nan ya tsaya ya yi wani bayani, ya sanar ma wanda ke kwana ko kuma wanda bai yarda ba cewa da arzikin Nijar na ɗan Nijar ne, musamman ma uranium na Nijar na ɗan Nijar ne. A wannan bayan an amshe lasisin da aka ba ma kamfanin Faransa, ya ce uranium ɗinmu na Nijar ne, an amshe an sa a zaman al'ummar Nijar. Za mu saida ma wanda muke so, radda muke so, yadda muke so, ba tare da mun tambayi izinin kowa ba. Jim kaɗan wannan magana kuma sai a ta tabbata. Dangance da wannan ne Faransa cikin mutuwarta ko kuma cikin birgimarta da take na halba ba a mutu ba, ta kai ƙaran Nijar, ta ce ba ta yadda ba. To muna kira da babban murya cewa da Bankin Duniya wato FMI Ya shiga cikin wani hurumi da bai dame shi ba. Yana so ya kwatanta ma Nijar ba ta da izinin ta sai da wannan abun sai ta yi ma wani shawara. Kuma alhali tana nan tana ayyuka, kuma ta ce za ta kama muna. To akwai dala kasan kadago. M62 na kira da babban murya a yi mata bincike na kwakwaf a ga menene nihinta, menene ma'anarta, ko kuma menene take tsammani. Muna so kuma ta gane da cewa da kan magiya waye. Kuma kamfanoni biyu nan da aka ƙirƙira na tono zinariya, na tono uranium da aka ƙirƙira, shi na uranium an ɗauki sahu. Dangance da wannan, M62 take kira da babban murya cewa da shugaban ƙasa, uban al'umma, kamfanin zinariya da aka yi permis da aka ba ma tsirarru ko kuma waɗansu mutane daban-daban haka guda-guda, a karɓo su a sa su bisa kan hanyar da zai umfani al'ummar jama'a miliyan 26 kaf da baki ɗaya. Zancen wani ya samu permis ya yi aiki shi kaɗai ta ƙare. Kuma Niger mun kai ƙara a wajen shari'a ta duniya dangance da wani mugun abu da horon shi ta bar ma mutane a can Arlit. Tano gudan kusan 400 muka gani na wani sinadarai na guba da ke bata yanayi da al'umma da kuma dabbobi, da ke bata Arlit da dabbobi da kuma wuraren. Dangance da wannan ne mu kuma M62 take kira da 'yan Niger maza da mata, na gida da na ƙauye, da na Faranshi da na Europe, kowa ya hito da fifi abu wannan ƙara sau da ƙafa, sai mun samu galaba, saboda ba a yi amfani da abin da ya sa aka girka wannan yarjejeniya tun shekara 1162. Sannan kuma mu kuma amsa sonde mutunci burkin tare na kira ga al'ummar Nijar ranka ta kaf, musamman ma na jihar Agadez da gunduma Arlit, na wani sanarwa na taron gangami na yadda za a yi rangadi da zagaye da ta kama ma hukumomin jiha da na hukumomin department in Arlit dangance da wannan alkawali da wannan tahiya da uban al'umma ya ɗauka a bi sau da ƙafa sai mun cimma ruwa, saboda kowa ya ji ya gani kuma ya sani da cewa da Nijar zancen mutuncin mu da darajar mu ce muke yi. Babu wanda zai zo muna. Mu 'yan Nijar maza da mata, yara da manya, mu ne zamu gama ƙarfi da ƙarfi mu yi wannan. Kuma M Sando mutunci burkin tarai tana gode ma al'ummar Nijar kaf baki ɗaya, tana ma uban ƙasa uban al'umma sannu da ƙoƙari, sannu da fama dangance da ziyarar rangadi da ya ga ƙasar Nijar gabas da yamma, gusum da arewa, ya ga al'umma, al'umma ta ganshi, ya saurare ta, suka saurare ta.